Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana masu albarka na wannan ƙasa ta Najeriya, ‘yan uwana matasa, iyaye da yayyi da ƙannai. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin yau wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mana alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Allah ka yaye mana dukkanin damuwarmu, ya Allah, dukkanin wanda ya kasance damuwa ne a gare mu, wanda zai bai da wani buri illa ya musguna ko ya takura, ya Allah ka takura masa. Ya Allah, yanda suka ƙi barin mu muyi bacci, ya Allah kada ka bar su su yi. Ya Allah, yanda suka hana mana farin ciki, ya Allah ka cire musu suma. Ya Allah, yanda suka bar mu a cikin wannan yanayin, ya Allah ka sa su a yanayi wanda ba za su iya fita ba. Ya Allah, dukkanin ciwo da kake jarabta da shi waɗannan shuwagabannin, ya Allah sun cancanci kai musu wannan jarabawa. Dukkanin wani wanda zai ke ganin irin waɗannan azzalunci da azzaluman da suke cikinmu, munafikan cikinmu, 'yan arewa, ya Allah mun barka da su. Abin da ya sa na ɗauko wannan voice ɗin, ba wani wanda ya kamata ɗan arewa matasa ku lallashe shi, ku ɗaura ɗan bani tsakaninku da shi. Abin da ya faru da waɗannan yaran, duk rashin imaninka sai ka ji abin a cikin ƙoƙon zuciyarka. Gabaki ɗaya a doka ta rayuwa waɗannan yaran, ko ɗan mahaukaciya jahilin ƙarshe ba zai kama waɗannan yaran ba, saboda ba su cancanci ɗauri ba ma. Yara na suma, sun rame, sun lalace, ba wani abinci da za a iya ba su ma da aka kama su. Wai a matsayin waɗannan yaran su ne suke yunƙurin kifar da gwamnati saboda tumasanci. 'Ya'yan waye? 'Ya'yan 'yan arewa. Su waye arewa mutane? To kun zama arewawa. Ba wani mutum a arewa in ba wawa ba. Ina shugabanninku? Ina dattijawan da ake cewa suna da su a arewa? Ba wani dattijo a arewa, babu shi. Ina sarakunanku? Saboda suna tsoron wanda yake kan mulkin. Ya siya, ya biya, ya ba su abin da zai ba su, ba za su da bakin maganar da za su iya ɗaukan mataki akan abubuwan da yake faruwa. Wannan abin ba wai kuskure ba ne. A'a, 'yan arewa ba kuskure suka yi ba, ba kuma ganganci suka yi ba, da gangan ne suka aikata. Suka ɗauko shi, suka kawo shi, suka yi tallan shi, suka siyar da shi, ya ba su kuɗin tallan, ya ba su kuɗin dukkanin wani abin da zai ba su. Yau ga abin da yake faruwa da 'ya'yanku, kuma kun zura baki kun yi shiru, kun zura ido. Arewa ne ko arewawa? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa tun farkon ɗakin tafiya na gaya ma mutane nake cewa an ɗaure mu da ilimi, mu warware kanmu. Duk mutumin da aka ɗaure shi da ilimi ya amfani da ilimin ya warware kanshi. Za a wulaƙanta mu ne kuma at the end of the day abin zai zo da muni. Za a kashe wasu daga cikinmu ne kuma a wulaƙanta wasu, kuma ba wani abu da za ta canza zani. Na samu mutane da yawa sun yi mini ma voice. Na samu abubuwa, ba magana na fito zan yi ba a wancan lokacin, ba shi ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin siffan da na karance yanayin na gane tarko aka yi mana saboda a wulaƙanta. Mu kaɗai ne muka yi zanga-zanga? Ina waɗanda suka yi zanga-zanga? Suna ina su waɗancan? Ba za su taɓa ba ai. Na faɗa nake ce mana tarko. 'Yan arewa ku farka daga bacci, ku kiyaye. Wasu sun biyo ni ta private suna cewa su ko ta halin ƙaƙa sai sun yi. Yau ina riban, menene mafitan? Daga ranar da muka yi zanga-zanga zuwa yanzu, abin da kake siya ƙara ninkawa yayi. Kaɗaman kana faɗa ne akan kayan masarufi da ƙuncin rayuwa. Sai wani abu ya ƙara ninkuwa na wannan abin. Ka yi zanga-zanga akan man fetur a wannan lokacin ko cire fuel subsidy, ƙarshe ƙarawa aka yi. Waɗannan mutanen ba su san Allah ba, ba sa tare da shi kwata-kwata. Yanzu duk rashin imanin ka, ka kama waɗannan yaran ka riƙe, ka iya komawa gida ka yi bacci har kai munshari. To wai ta yaya ma ƙasar nan za ta zauna lafiya? Yau ta ina za ka fara kallon irin wannan abin har ka ce wai mai hankali ne ya aikata haka? 'Ya'yan wa aka kama? Ƙannan wa aka kama? Jikokin wa aka kama? Duk 'yan ina ne? 'Yan arewa ne, 'yan yankin ku ne. Amma kun ja baki kun yi shiru abin kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ciki tsindim. Wannan voice ɗin daidai yake da arewawa. A irin wannan situations ɗin aka kama waɗannan yaran, aka kai su kotu, Har alƙalin yana iya kaɗa jikin shi ya warware gashin kanshi ya ce dukkanin wani yaro ya ba da belin shi a ₦10 miliyan. ₦10 miliyan belin wannan yaron. Abin da iyayen shi za su ci ya gagare su a rana, abin da za su sa a baki ya gagare su a rana, amma gwamnatin ƙasa tana neman ₦10 miliyan a hannun kowane yaro. Ya za a yi ba za ka yi musu addu'a ba, yanda suka yi ma waɗannan yaran, ya Allah ya juya lamarin shi ya koma ga 'ya'yansu. Bayan da za a yi 'ya'yan waɗannan mutanen, yanda suka ƙi bari, na farko dai waɗannan yaran hakkin gwamnati ne ta ba su ilimi, duk yanda za ta yi sai ta ba su ilimi. Na biyu, hakkin gwamnatin ƙasar ne ta ba su wajen zama, ta ba su ingantaccen rayuwa saboda ta samu future a gaba mai kyau. A irin waɗannan yaran ne ake so Najeriya ta scaling ta samu future. Kuna tunanin waɗannan yaran ba za su riƙe abin da gwamnatin ta musu ba a rayuwarsu? Kuna tunanin za su manta? So a irin waɗannan yaran still a Najeriya, irin 'ya'yan da suke irin masu irin shekarun nan, akwai marayu waɗanda aka kashe iyayensu a idonsu, kuma a ina? A arewa. Akwai waɗanda kidnappers suka shigo suka kashe iyaye a idonsu kuma suna kallo, a ina? A arewa. Akwai wanda ya fito a wannan zanga-zangan ya ga an harbi baban shi ya mutu a idonsu, a ina? A arewa. Kuma a Najeriya. Kuma irin waɗannan yaran ne ake so a samu Najeriya ta reshuffling, ta miƙe ta zama adala, har su ma in suka zo su yi ƙoƙari su sa kishin ƙasa. Waɗannan yaran da aka kama, kana tunani za su sa kishin ƙasar nan a cikin ransu? To a duniya ne, kuma duniya tana da dalla-dalla. Wallahi duniya da tsinke. Lokacin da kake shan alewan kana kaɗa kai, za ta ƙare sai dai ka ji tsinken ne a bakinka. Walau dai ka yar, walau kai ta yawo da shi ya zama ma kaya. Bayan da za a yi a dinga musguna ma mutane a irin wannan siffan, a yi tunanin gobenmu tana da kyau. Bayan da za a yi a cikin wannan yanayin da aka tsinci kai, mu yi tunani jibinmu tana da kyau. Ku tuna abin da yayan shi ya zo ya yi muku, ya kashe muku kamfanoni, ya kashe muku gonaki, ya lalata muku tattalin arziki, ya mai da ku kuka koma 'yan acaɓa. Yanzu kun zama masu yawo da malam-malam, kuna bara office e office. Aka samu high rated volume na mabarata, har su bugi ƙirji su dinga kiran mu almajiris, har ya kasance muna hawa tireloli muna tafiya yankin su bara, kuma su sa a kama mu a dawo da mu, kuma mu ƙara hawa tirela mu koma. Kuma 'yan arewa kuna gani ake muku wannan cin kashin. Kuna da 'yan majalisu, kuna da sanatoci, kuna da waye. Ya za a yi ba za ka yi addu'a ma a ce sai sun zauna zaman majalisan ba ma bom ya zo duk ya kashe su, me amfanin su? Me amfanin su? Ba inda ake samun kuskure a wani abu sai a arewanka, kai dai kai, kai canka. Ka duba irin abin da ya faru a Zaria, kaman wasa. Ka duba irin abin da ya faru a Tudun Biri, kaman wasa. Mutane suna maulidi. Ka duba irin abubuwan da yake faruwa, ake shigowa a arewa a samu sarki a yi mishi yankan rago. Sai dai a yi jaje, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Shi kenan, kowa ya kama gaban shi. Ka duba yadda aka samu sarki mai wuƙar yanka, Sarkin Gobir. Ba ma 'ya'yan, jikokin cikin shi, ji irin wulaƙanci da azabtar da shi da suka yi. Ka duba irin yadda suka tara mishi jini a jiki, a ido, yana ihu, yana kuka. Mutum mai daraja kaman wannan mutum. A ce an kasa samun 'yan arewan da za su ba da kuɗin belin shi har sai da aka kashe shi. Kuna ta ganin abin kaman wasa. To ya fara ɗauke manyanku, yanzu an koma kan jikokinku ba ma 'ya'yanku ba. Yanzu wa zai ga wannan abin yana matashi ya ce Najeriya tana da wani future na scaling ɗin da zai iya samu? Makarantun dai sun sa kuɗi da yawa. Makarantun dai kuɗin ya yi yawa. Abincin da za ka ci babu shi. Baka da natsuwa a gona, baka da shi a gida, baka da shi a shago, baka da shi a kasuwa. Hatta wajen ibada baka da natsuwa, duk a wane yanki? A arewa. Wannan abin ne kake tunani zai zo ya fitar da kai? So ashe maganan da ake faɗa maka ya kamata ka natsu, ka saurara. Gabas ta Tsakiya yaƙi ne, barazana a tattare da ita. Barazanan yaƙin da yake cikin mu kawai ta yunwa ya ishe mu, wanda ba yaƙi ake ba fa.
Amma in ka ga mutum ma sai ka ce mai wane ya ƙarfin jiki, kuma wallahi bai yi ciwo ba. Tsabaragen gobara ce kawai da aka dasa mana take ta ruruwa. To ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai, kai canka. Ba wani abu da za mu iya yi sai dai mu ce Allah ya isa, ya Allah ka isan mana. Kuma waɗannan mutanen da suka tsaya tsayin daka domin su kare hakkin kujeransu, kuma sai mutanen gobe za su biyo ku su ba ku 2,000, ku wanke katinku na zaɓe ku je ku dangwala musu. Saboda ƙanwarka ce ta yaye ka. In dai ba nonon akuya muke sha ba, wallahi wallahi ya kamata mu shiga taitayin mu, hankalin mu ya dawo jikinmu. Wannan wane irin ido za ka kalla mutane? Ka ƙaddara haƙiƙa cewa a cikin waɗannan yaran akwai ƙaninka, akwai ɗanka, akwai ɗan uwanka, akwai ‘ya'yanka ko wani naka. Ka ga irin halin da suke ciki a wannan ƙadamin. Na rantse da Allah in akwai bom a hannunka ba ka ƙi ka sa kowa ya mutu ba. Kuma wannan alƙalin da ya yanke ma yaran nan hukunci ba ɗan shi a ciki. Bai da wannan humanitarian feeling ɗin. Gabaki ɗaya ma ba su san ma dokokin da ake bi wajen ɗaura yaro ko kama yaro ba. Wannan abin da suka bari ya leaking ba su san barazana ba ne ga ita ƙasar ma, ba zanga-zangan ba. Mawaƙanmu sai su ja bakinsu su yi shiru, marubutanmu su ja bakinsu su yi shiru, masu faɗa a ji sai su ja bakinsu su yi shiru, waɗanda suke TikTok su ja bakinsu su yi shiru, 'yan YouTuber su ja bakinsu su yi shiru, haka Twitter, X account. Ba ka da ƙarfin da za ka yi magana a ji, amma kuma wallahi wallahi bakin biro ya fi bakin takobi kaifi. Abinda kullum ake cin mu da yaƙi a kai kenan, ba ma iya jure rubutu da rubuta petition na tashin hankali. Mu hana su su zauna lafiya wajen isar da wannan saƙon. Ka gani? Ko da yaren Hausa ka je ka rubuta. Ka gani? Ina sanatocin da waɗannan yaran iyayensu suka zaɓe su? Ina 'yan majalisun da waɗannan yaran iyayensu suka zaɓe su? Ina gwamnonin da waɗannan yaran iyayensu suka zaɓe su? Ina shugabannin ƙasan da waɗannan yaran iyayensu suka zaɓe su? Yau 'ya'yan waɗanda suka zaɓe ku kuka shiga cikin wannan alfarman, 'ya'yan ne kuke wulaƙanta su kaman juji. Kana ganin yaro yana suma, ka duba cikin yaron, ka duba yanayin abin nan ɗin shi. Dokan ƙasar ne ta ba shi tsaro, ta kiyaye shi, ta kula da shi, ta ba shi ilimi, ta tabbatar da ta ingantar da rayuwar shi saboda ta tsinci gobanta mai kyau. Amma ta bar waɗannan yara a irin wannan yanayi. Ɗaurin ilimi, yau ya za a yi mu kwanci? Ga shi yanzu mun zo muna da mun sani. Me yasa suka ji? Me yasa suka aikata? Duk dan kada haka ya faru. Ƙarshe an aikata ba a cimma buri da manufa ba, sai dai ƙunci da rayuwa da ake ƙara nitsawa a ciki. Bai kamata ka shiga taitayinka ba. To a cikin wannan space ɗin gabaki ɗaya kaf ku bi individually ku kalla. Da waɗannan alƙalan da suka ɗaure waɗannan yaran, waɗanda ba su da future yanzu. Rashin future su ya yi defining ga jahilcin da gwamnatin ta ɗiga musu, wanda hakkin gwamnatin ne ta ba su ilimi. To sai ku kalli wannan abin da ya faru, sai ku dawo space ɗin nan da muke tafiya. Waɗannan bad influence and actors ɗin ya kamata ku yi wiping a cikinku, saboda da su da waɗancan wallahi dukkan bird of the same feathers ne. Ta yaya za mu iya gina rayuwar a haka? Me kake expecting a wannan da ɗabi'ar? Ya kake ji a jikinka a irin wannan tafiyan? To future ka da gwamnatin ƙasarka ta lalata, future ka ne lidojinka suke lalatawa a wannan space ɗin. Sai suka riƙe rauninka, sai suke gaya maka cewa dan ka matsu. Waɗancan yaran matsuwa suka yi saboda yunwa, suka fita neman ma kansu ‘yanci, yau ga halin da suka tsinci kansu. To kai ma sai suke cewa dan ka matsu, to za ka tsinci kanka a irin wannan space ɗin, position ɗin da za ka yi kukan da ba wanda zai share maka hawaye. Na rantse maka da Allah. Tun yanzu wannan abin ya zama maka izina, ɗan uwa. Ka kalla sai ka yanke ma kanka hukunci. Yau da waɗannan yaran suna da gata, Ba za ka ga 'ya'yan, ba za ka gansu a wajen ba, saboda 'ya'yansu sun killace su. Mafi yawancinsu sun ɗiba kuɗin ƙasar ne suka tura 'ya'yansu karatu a waje. Akwai nursery schools kawai a Lekki wanda ake biyan naira miliyan 27 a term waɗanda 'ya'yansu suke wannan makarantar. Nursery schools ɗin da yake unguwanku na naira 3,000 ma an kasa sa ƙaramin ƙaninku. To kuɗin ƙasar da aka kwashe da ya kamata a gina ƙasar don al'ummar ƙasar sun riƙe. Wannan tafiyan da muke yi na cryptocurrency under cryptography, na tafiyar nan da ya kamata ka riƙe ka gina rayuwarka, lidojin still irin waɗancan suna kwashewa a hannunka. To ka gaya min, Gamba da Leku ne. Wannan 'yancin burina da burin dukkanin wani wanda yake da so ku zo mu tafi tare ne mu je tudun mun tsira shine shugabanci. A irin waɗannan mutanen ne za ka yi expecting kana da buƙatar wani abu a wajensu kamar yadda gwamnati ta kasa baka wani abu. Kai ne ka zaɓi sanata kuma ka zo bakin motar shi kana ranka ya daɗe, yana sai ya miƙo maka naira 1,000. Kai ne kai mining Pi Network da Sidra, ka zo ka aka gaya maka ka ba da ka siyar. Lokacin da zaka gansu ka zo ka ce ranka ya daɗe, sai ya ce wane kaman baka ci abinci ba, ga 1,000 ka je ka ci abinci. Inda kana da wannan takobin girman kai ma ka riƙe, ya kake gani? Ina mafitar mu? A haka ne za mu tafi? Menene ribar mu? Wannan wahalhalun ba ta kisa, baƙar wahala za a sha. In wuya ta wuya ko kuka ba a iya yi. Wallahi tallahi sai dai yaƙi. Dukkanin wani wanda yake arewa yanzu yaƙe yake yi. Ya yi kukan hawayen ya ƙafe. To arewawa, waɗanda suke cikinku ne suke zaluntanku, waɗanda suke cikinku ne suke yaƙanku, waɗanda suke cikinku ne suke cin dunduniyarku, waɗanda suke cikinku ne suke cin amanarku, waɗanda suke cikinku ne suke hana ku ku zauna lafiya. Yau kawai sai ka zo ka kalla wannan abin sai ka ce za ka ji daɗi a ranka. Sai ka ce za ka ji daɗi a ranka. Wallahi kafin ka je gobe, ɗan uwa, na rantse da Allah sai ka gama da yau. Kafin ka je me? Ka je gobe sai ka gama da yau. Dukkanin dogo da ka sani yana sama da wada. Yau ina matankaɗinka, ina arautakinka, ina garkuwanka, menene tunaninka wai? Duk dalilin neman ‘yanci, duk dalilin neman mafita, duk dalilin neman ka ɗauke rayuwarka daga cikin halin ha'ula'i, duk dalilin neman taimako, duk dalilin neman ka samu ilimi mai kyau, ga revealing ɗin abin da ya faru. Ka shekara 5 kana taho da rayuwarka da daɗi ba daɗi kana haƙuri, sai ka tsinci kanka a cikin wannan, sai aka yi manipulating ɗin ƙwaƙwalwarka, aka zuba maka guban gazawarka, sai ya kasance ya zo da daidai zuciyarka. Daman kana da ƙawa zuci, kana da wutar ciki. To kaga abin da ya faru da waɗancan yara, saboda sun fito su nemi ‘yancin abin da za su dinga ci, sun fito su nemi ‘yancin kayan irin ilimi, sun fito su nemi ‘yancinsu na yau da kullum saboda su samu kyakkyawar rayuwa da makaranta mai kyau. Makarantun da waɗannan yaran aka kama, makarantun ne za ka samu ko katanga babu, amma za su tura 'ya'yansu har da security makaranta. Kuma ka ce za ka ji daɗi ko irin wannan abin za ka ji shi a ranka da daɗi? To arewawa, kuna da manyan shuwagabannin tarihi, kun ƙi yadda ku bi baya ku ga me ya faru da su saboda ku gyara tsayuwanku. Dukkanin wani wanda ya kasance adalin da yake so ya shuka alkhairi a gefenka na arewa, wanda don 'ya'yanka su samu ci gaba, jikokinka su samu ci gaba, su sami ingantacciyar rayuwa, sai da aka kashe su. Na rantse da Allah, da yanzu ne da Sardauna bai gama gina ABU ba aka kashe shi, da har yanzu ba a gina muku ba, da har yanzu ba a gina muku NDA ba, da har yanzu ba a gina muku College of Education, da har yanzu ba ku da Polytechnic, da har yanzu ba ku da Aviation na Zaria, da har yanzu ba ku da irin Sheikh Hospital, da har yanzu kuna cikin tashin hankali da ƙunci na rayuwa. So amma da aka ga suna shimfiɗa gadar da za ta yi scaling ta fitar da ku zuwa wani yanki, sai ya kasance an kashe shi. Izugu, Tafawa Ɓalewa, ɗaure shi aka yi ake jan shi.
Har sai da ya wafati. Sarakunan ku na wannan lokacin, malamanku waɗanda suke tare da Allah, waɗanda suke faɗan gaskiya, waɗanda ya kasance bayansa ne, guda nawa aka sa bindiga aka harbe muku, Arewawa? Wanda ya fito ya yi magana, Professor Ali Isa Pantami Shekna malami, shi ne ya yi wannan rubutun da zan karanta maka content ɗin da ya bi. Ya ce, "Dear Inspector General of Police," dear zuwa ga Inspector General of Police na mene? Na Najeriya. "I'm writing to bring your attention." Ina rubuta wannan rubutun matuƙar gaske saboda in janyo hankalinka. "A disturbing video recently came across." Ina cikin bibiya a shafin sada zumunta sai na haɗu da wani bidiyo wanda aka rarraba ake sharing below, showing minor appearing in court in a visible malnourished and sickly state. Sai na ga irin abubuwan da suke wakana a cikin kotu wanda ba su dace, sannan ƙuncin cutar, sickly state, yanayin abin da ya faru. "This is unacceptable in any decent society." Wannan ya kasance ba abin da ake da buƙata kuma a karɓe shi a dukkanin al'ummar ko yanki ko guri ko mutane da ya kasance na kirki ba ne. Decent society. Ba inda za a yarda da wannan cin kashin. Har in ana so a haifar da gobe, ba za a aikata haka ba. As a compassionate society, kuma akan tafiyar wannan yanki wanda ya kasance suna da mu'amala kyakkyawa, it is our collective duty to protect the most vulnerable among us. Ya kamata ne dole mu zo collectively mu haɗa danƙo, hannu da ƙarfe, mu zo mu kiyaye dukkanin wani abin da zai taɓa wannan daraja ta suwaye, particularly children, ƙananan yara. Waɗannan yaran su ya kamata a kai makaranta. Ensuring their safety, mu tabbatar da sun samu kulawa matuƙar gaske. Well-being, kuma ya tabbatar da cewa kulawan nan yana da inganci. And justice is not only a moral obligation, ba kuma yanke hukunci ba ne shine kawai abin da zai tafiyar da haka, but also a fundamental human right, kuma hukunci ne wanda dole ne dukkanin wani ɗan adam ya samu wannan tagomashi da tallafin a matsayin shi na mene? Ɗan adam kuma mai ƙarancin shekaru. In the Child Right Act, a cikin Child Right Act, hukunci da ya tabbata ga ɗa wanda aka fitar da shi a under Constitution na Najeriya a shafi na 2003, section 11, sai ya ce mene? Sai ce it is the state that, a'a, ana sanarwa cewa every child is entitled to respect for the dignity of his person. Dukkanin wani yaro is respective to the dignity of his person. Dukkanin wani yaro, ko ba naka ba ne, wanda ya kasance baka haifa ba, yana da kyau ka kare, ka kiyaye hukunci, ka kiyaye dignity nashi, irin ka kula da mu'amalar shi, saboda baka san goben wa ka taimaka mawa ba. Duk wani ɗa yana da wannan damar. A ina? A kowace irin ƙasa a duniya. And accordingly, no child shall be subjected to physical, mental. Ba wani yaro da za a same shi da samun matsala a tattare da shi sai an kula da shi. Doka ne wanda ƙasa ya kamata ta yi. Eh, sai aka ce emotional injury, ko a same shi da wani ciwo wanda zai iya gurɓatar da rayuwarsa. Abuse, ko ya kasance an sami wasu sun zo sun gurɓata mashi rayuwarsa, ko harka na fyaɗe ko zalunci ko mugunta, ko shine human rights suke shigowa. Neglect or maltreatment, ya kasance ɗa ne naka ne fa, sai aka ga kai mishi izaya, ka mishi irin mugun dukar da ya fita ya ci shi, to gwamnatin ƙasa za ta kama ka saboda ɗanta ne. Wannan gwamnatin da take da wannan human right ɗin sai ta shafe shi, sai ta je take yi aikata wannan mummunan ɗabi'a. Kuma ku yi tunani cewa wai za a haifar da ɗa mai ido. Sai Malam Ali Isa Pantami ya ce a rubutun shi, ya ce, "I respectfully request that you investigate." Ina girmamawa da cewa ya kamata a yi bincike this matters, wannan abin da ya faru, urgently, cikin gaggawa, and take necessary action to, kuma ya kasance an ɗauki hukuncin da ya dace. Number one, ensure their immediate care and protection of the children. Ku tabbatar da kun saman musu kulawa, sannan ku kiyaye su, sannan a kare musu 'yancinsu. Number two, Identify and hold accountable those responsible for the condition of, kuma a tabbatar da waɗanda suka jefa su a cikin wannan yanayin an kama su, kuma an ɗauki tsatsauran mataki a kansu. Suwa suka kama su? Jami'an tsaro su suka kama su. Number three, prevent similar situation from occurring in the future, kuma ku kiyaye irin wannan abin kada ya ƙara faruwa a gaba. Protect the weak and vulnerable one, ku kiyaye waɗanda suke da ƙaran suke kasance ba su da ƙarfi a jikinsu da waɗanda suke da buƙatan haka, in a cornerstone akan tafiyar da ake of a justice, akan yanayin yadda ake yanke ma yara hukunci. And I trust that your office, kuma ina da tabbaci cewa ofishinka, in collaboration with other institutions, akan haɗakar gwiwa da sauran wasu ma'aikatan, will take this matter seriously, za ku ɗauki wannan maganan da sauri. Thanks you in anticipation for your prompt attention. Ina matuƙar godiya na kulawa da kuma samun damar da kai wajen duba wannan saƙo da na tura maka. Waye wannan rubutun? Sheikh Ali Isa Pantami. Bayan shi suwa suka yi rubutu irin wannan a gefen arewa? Bayan shi suwa suka yi takanas ta Kano, gwamnoni suka je suka tsaya suka ce ba su yarda ba? Bayan shi ina sauran wakilai da ake da su? Bayan shi ina sarakuna? Bayan shi ina manyan da ake kiransu dattawan arewa? Bayan shi ina malaman da suka hau mambari suka ce ai Muslim Muslim? Bayan shi ina 'yan siyasar unguwa da suka addabi mutane? Saboda kowa ya waiga ɗaki ya ƙirga 'ya'yan shi ba 'ya'yan shi a ciki, sai su koma gida su yi bacci. Ya Allah, kada ka bari su yi bacci ko su rantsa. Yanda suka ga rana su ga daren ma a haka. Yanda iyayen waɗannan yaran suka kasa bacci cikin zulumi, su ma ya Allah ka sa su su kasa bacci cikin zulumi su ma. Kuma mu da ku baƙaƙen addu'o'i, babu ɗaga ƙafa. Ba wani wanda zai aikata wannan kai ce wai Allah ya shirye shi, ba zai shiryu ba. Daman a baya ɗan iska ne, ya aikata abin da ya fi haka muni, kuma ba zai zo ya ɗaga ma ƙafa ba a matsayinka na ɗan adam. In za mu gyara sai mu gyara. In za mu zo mu kalli yanayin tafiyar da muke yi, sai mu zo mu kalli yanayin tafiyar da muke yi. In za mu daina wannan mummunan ɗabi'an da muke so mu kawo shi cikin wannan space ɗin da ya zo da wave 3, wanda yake da transparency glass ne, na ciki yana kallon na waje, na waje yana kallon na ciki. Har ka samu wani ya zo wai zai kalli idonka, wai ya confusion ɗinka ya gaya maka magana. Na rantse da Allah, a yanda na ga waɗannan yaran a halin da suke ciki, zan daɗe ina jimami. Kuma abin da ya faru da su, har in kai kana da tunani da hankali, ya kamata ka kalli wannan abin da idon basira. In ba ku shiga taitayinku ba, ku da gwamnati, waɗancan ɗaure su aka yi da zillumin za a iya sakan su ko ɗaurin da za a yi maka a wannan space ɗin da ake karɓe maka abin da za ka warware kanka, na rantse da Allah sai ka shekara 100 baka kwance kanka ba. Ina da tabbacin cewa ko a ₦1,000 ɗaya a ma wannan coincidence ɗin da muke tafiyan zai fito. Ɗaurin da za a maka, ɗaurin da ake muku ma yanzu indivisible rule ne, igiyar ma baka kallonta ake ɗaure ku. Sai kai comparing ɗin mutanen can, waɗancan shuwagabannin, sai kai comparing ɗin waɗanda suke leading ɗinka. Rayuwa tana da matuƙar fa'ida daga lokacin da ka fahimce ta. Ku yi ƙoƙari ku taimaka ma 'ya'yan wasu, Ubangiji Ta'ala zai taimaki 'ya'yanku ko bayan ba ranku. Duk lokacin da ka yi ma ɗan wani hijabi, Allah zai yi ma naka. Duk lokacin da ka taimaki wani, Allah zai taimake ka. Ka yi ƙoƙari ka daidaita tsakaninka, ka so 'ya'yan wasu tamkar 'ya'ya, ba su shawara mai kyau. Baka san wanda zai tara naka ya ba shi shawara mai kyau. Amma a arewa ne muka tsinci kanmu a cikin irin wannan yanayi na tumasanci. Arewawa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.